Babbar kotun tarayya mai lamba 3 da ke zamanta a jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Simon Amobeda, ta ci gaba da sauraron shari'ar nan da jam'iyyar APC ta shigar domin hana bankin ƙasa baiwa ƙananan hukumomin jihar Kano kason kuɗaɗensu. Kuma dai APC ta yi ƙarar ne a sakamakon rushe shugabannin hukumar zaɓen jihar Kano da wata kotu ta yi da kuma hana su gudanar da zaɓe, inda hukumar zaɓen ta jihar Kano KANSIEC ta yi fatali da umarnin kotun, inda ta gudanar da zaɓen sabbin shugabannin ƙananan hukumomin. To sai dai kuma tun a baya babbar kotun jihar Kano mai lamba 9 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Ibrahim Musa Ƙaraye ta yi hukuncin cewa kada babban bankin ƙasa CBN da hukumar raba albarkatun ƙasa su riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomin jihar ta Kano. Kuma a zaman na jiya Litinin, ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi da na makarantu da na lafiya sun buƙaci a shigar da su cikin shari'ar, duba da yadda suka ce ta shafe su kai tsaye. Mafari kenan da kotun ta amince da buƙatar taso, inda ta sanya ranar 26 ga watan gobe a matsayin ranar ci gaba da shari'ar. Bayan fitowa daga kotun, lauyan masu ƙara Abdul Adamu Fagesan ya yi wa manema labarai ƙarin haske a kan shari'ar.
Dokar ta ce sai ya zama na cewa ma'aikaci ne na jiha, kuma sai ya kai aƙalla matsayi na 14, kuma matsayin shi na 12. Duk wannan lauyoyinmu da muka sa suka shigar da ƙarar a baya, ga su nan, musamman shi Malam Nura, duk suka gabatar da wannan hujjoji a gaban kotu. Sannan kuma shugaban da sauran mambobin aka ce suna da alaƙa da jam'iyya, sannan wasu ma 'yan jam'iyyar ne, wasu ma sun yi takara, wasu ma sun rirriƙe mukamai na shugaban ƙaramar hukuma, commissioners da 'yan majalisar jiha, wanda duka suka kawo wa kotu wannan hujjoji, suka gamsar da kotu, kotu ta gamsu ta rusa wannan shugabanci. Amma duk da wannan hukunci, kwana 3 ko 4 baya ita hukumar dai rusasshiyar da aka rusa shugabancin ta je ta gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi a jihar Kano. Sai bayan sun gudanar da zaɓen ma, sannan kuma suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Za haka ƙarar tana nan a kotun ɗaukaka ƙara, amma saurari ƙarar ana jiran hukunci ne kawai, sati 2 da ya wuce aka saurara. Su bayan wannan, a hikimansu su lauyoyin nan da muka ba wa aikin, sai suka sake shigar da ƙara cewa tun da dai wannan zaɓaɓɓun da ake cewa an zaɓa, hukumar da ta zaɓe su, tun da kundin tsarin mulki na ƙasa ya ce kowace jiha sai tana da hukuma mai zaman kanta, wato Independent Electoral Commission. Kundin tsarin mulkin ƙasa haka ya samar, haka ya bayar da haka, sashe na 200 ina ga da 63 da kuma third schedule na constitution ɗin haka suka samar. To kaga kasancewar hukuncin nan na babbar kotun tarayya ya zama na cewa ba wannan hukumar a Kano independent, saboda dama ga dalilan da aka kawo kuma kotu ta rusa. Da kuma duk inda kotu ta yi hukunci, kana ganin daidai ne ko ba daidai ba, ya zama wajibi ka yi shi, ka yi amfani da shi, ka aiwatar da shi. Sai dai kuma in ka ɗaukaka ƙara ne, ka ga ɗaukaka ƙara ka, amma wannan hukuncin yana nan, dole a bi shi. To kaga suka ƙi bin hukuncin, suka yi zaɓen su. So sai suka dawo wannan kotun kuma cewa wannan kuɗi da ake turowa daga asusu da ake tattara kuɗaɗen al'umma a bawa zaɓaɓɓu na ƙasa, wato daga federation account ake turo kuɗin duk wani political activity ko kuma wanda aka zaɓa, saboda kuɗi ne da naka da nawa da muke biyan haraji da sauran kuɗaɗe da ake generating domin a tafiyar da demokaradiyya a Najeriya. To wannan kuɗin ba wanda ake ba sai wanda yake zaɓaɓɓe ta hanyar doka. To a ƙara da muka shigar, mu muna ganin ba zaɓaɓɓu ba ne ta hanyar doka, saboda ga doka ta rusa su, wanda wannan ba ma sai ka zama lauya ba za ka san wannan. Duk inda doka ta yi hukunci, duk inda aka yi hukunci a kotu, ya zama doka. Dama muna da hanyoyi da yawa da ake samar da doka, majalisa na yin doka, kuma duk inda kotu ta yi hukunci, wannan hukuncin ya zama doka shi.
Shi ma ɗaya daga cikin lauyoyin waɗanda aka yi ƙara, Barista Bashir Yusuf Tudun Wazirci, ya yi ƙarin haske dangane da dambarwar.
To kuma mun gabatar da nema da ya ce cewa akwai irin wani case ɗin da kotun ta yi, an riga an ji shi a gaban Court of Appeal, Court of Appeal ta ɗaga domin ta faɗi ra'ayinta. Don haka kamata ya yi kotun ta dakata har sai an ji hukuncin kotun appeal, domin idan Court of Appeal ta yi hukunci ta ce kotun ba ta da hurumi kamar yadda muke faɗa, to gaba ɗaya ma shi wannan neman shi ma ba shi da muhalli. So wannan ya sa kotun ta yarda da cewa eh, haka ne, kuma ta ɗaga bayan ta shigo da wasu mutane da suka nemi a shigo da su ciki, kamar misali ƙungiyar NULGE, wato ma'aikatan ƙananan hukumomi, wanda suke ganin cewa a maganar kuɗin ƙananan hukumomi da shi ake biyan su albashi, da ma'aikatan lafiya wanda su ma duk da kuɗaɗen ƙananan hukumomi ake biyan su albashi da sauransu. So kotun ta ji wannan su neman nasu, ta shigo da su, kuma an ɗaga zuwa 26 ga watan Mai, watan gobe kenan, domin a ji mai kotun appeal ɗin ta yi. Don Court of Appeal ta yi hukunci ta sa wanda muke sa ran Allah yadda za ta yi in our favor, ma'ana mun ci, to wannan case ɗin duk gaba ɗaya shi ma ya zama ba shi da amfani. Kuma kar ku manta dama shi maganar ma kuɗin ƙananan hukumomi, kotun da take da hurumi ta High Court da take zamanta a Miller Road ta riga fa ta ba da umarni na ƙarshe cewa kada a yadda a dakatar da bawa ƙananan hukumomi kuɗinsu. So wannan shine abin da ya faru.
To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.